Da faɗa. Sai da ya gama sai ta ce masa, ai yayana ne ya kira ni muke gaisawa da shi. Yanzu haram ne ta yi waya da yayanta? Haram ne ta yi waya da ubanta? Haram ne ta yi waya da ƙaninta? Da haka ku daina rufe ido idan kun zo kishi, har kuna cin matanku, cin mutuncin matanku ba tare da kuna bincikar menene sababi da dalilin da yasa sai aka ta wani laifi da kuke zargin laifi ne ba. Bai da kyau, kuma aure yana mutuwa akan haka. Ka zama mai taka tsantsan, kuma kar ka shige gona da iri ta yanda wala Allah za ka je ka yi mata hukuncin da za ka zalunce ta ba tare da ka sani ba. Kada namiji ya kai matuƙa wajen munanta zato. Allah ya baliga fi isa'ati zanni. Kar ka kai matuƙa wajen mummunan zato wa matarka. Kana fita sai ka rinka jin cewa ai ita ma ta fita, ai ni ina zargin kina ma bin maza, ai kina kaza ma, ni ina zargin kina mun sata, ni ina zargin ma kina mun kaza. Kawai mutum ya rinka tuhumar matarsa akan abin da bai da dalili da hujja akai. Wannan abu ne da yake lalata zamantakewar aure. Da yawa wasu matan sai ka ji suna cewa tunda kana zargi na ka sake ni, tunda baka yarda da ni baka sake ni, me yasa baki dawo da wuri ba? Kenan ma kin biya ta wani wuri ne, kin je gidan wani. Yaya matarka da kake auren sunna da ita zaka rinka faɗa mata wannan mummunan magana da baka da hujja? Kana ɗora mata karuwanci, kana ɗora mata fasikanci, kuma da 'ya'ya a tsakaninku. Shine Allah ya baliga fi isa'ati zan. Kada mutum ya kai matuƙa wajen munana zato. Amma fa dole a sa ido akan ku mata, ba za kuma a ƙyale ku ba, dan wasunku ba su da kirki. Idan aka sake muku barna kuke yi. Da haka an ce a kare muku hakkinku da mutuncinku don a samu zaman lafiya, to kuma ku kare mutuncin aure da kimar aure da darajar aure. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wa maza su kula da hakkin matansu, ko da tafiya mutum zai yi, kar ya dawo mata cikin dare. Me yasa? Kar ya zo ya same ta a cikin yanayi da baya so. Manzo Allah ya ce khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alheri a cikin mata ita ce wanda kana kallanta sai ta faranta maka rai. Kenan ke hajiya ana so ki zama mai tsafta ta yadda da mijinki ya ganki zai ji daɗi. Wallahi idan ba kya kwalliya kina gyara jikinki, wayarsa za ta zama a cike da hoton 'yan mata, saboda tasa ta gidan ta lalace. Kun san matsalar ku, ku yau gani kuke idan kun auri mutum an haifi 'ya'ya biyu, uku, huɗu, biyar, bayan da zai dake ki ta zama cikin datti, ki ta zama cikin ƙazanta. Abun kunya ka ji matar aure tana ɗoyi, mijinki ya zo kin zo ce ana ji kina ɗoyi, ba ki da kimtsi, kin kashe kanki. Dole miki kishiya. Wallahi namijin wannan zamani ba zai jure da ƙazanta ba. Ki ado, ki kwalliya, kar ki yadda da mijinki ya ga wani ƙazanta a jikinki. Ki gyara gashinki, ki gyara jikinki, ki gyara ɗakinki, ki kula da kanki, ki sa turare, ki tsaftace ‘ya'yanki ma ki kula da su. Ita mace ba asali ba a santa da ƙazanta ba. To amma matanmu yau sun kashe gidajensu da ƙazanta. Banɗaki ƙazanta, kicin ƙazanta, ɗakin kwanciya ƙazanta, tsakar gida ƙazanta. Yaranki za su fita ƙofar gida ba a sha'awarsu, kin bar su da majina, kin bar su da datti, kin bar su suna ɗoyi ko sun yi fitsarin kwance ba a gyara jikinsu ba. Yaya za a yi mijinki ya ji sha'awar zamantakewa da ke kin kashe masa gida? Kuma yaya za a yi ki zo ki zargi mijinki alhali ya je yana buɗe waya yana kallon hoton 'yan mata? Duk wani namiji da kuke gani yau fa, in ba yayi da gaske ba fa, kowa da irin matan da suke turo masa. Mata yau kun fi ni sani, tallata kansu suke. Haka kawai in ta samu lambar Alhaji wani, ya ce ta tura mai hoto. A'a, na turo ma in gaishe ka ne haka kawai. Me alaka? Tallan kanta take. Wataƙila ta fi ki iya kwalliya. Sai ki daina cewa to ni wannan fa ko sona take, to aure ta mana, kin ga ta jawo miki. Ki kula. Shi yasa manzon Allah ya ce kar ɗayan ku Ya zo wa iyalinsa, la yatruqu ahlahu turuqan, cikin dare kawai namiji ya yi tafiya ya sauka a gidan cikin dare sai ya sanar da ke. Duk namijin da in yayi tafiya zai shigo gida da daddare ne, to ya gaya wa iyali, hajiya zan dawo cikin dare. A hadisin annabi ya ce hatta tamtashita sha'isa wa tastahidda al-mughiba, wanda gashinta yake wargaje bata gyara ba, ta tsefe kanta ta gyara gashinta. Annabi ashe ya ce mata su rinka gyaran gashi wa miji. Mai gashin da bata yi gyara ba ta gyara gashi a jikinta ta aske, shine wa tastahidda al-mughiba. Ki saka turare idan miji zai dawo, a gyara ɗaki, a gyara yanayin zaman gado, inda yana kallon gabar da yamma ne a mai da shi kudu da arewa, a sa madubi ana a gyaggyara, a tsaftace, mai gida ya zo ga canji, ya ji ƙanshi. Haka ake so in mai gida ya tafiya lalle ya dawo ya ga canji, amma ba wai ya tafi ya barki cikin dauɗa ya dawo ya tarar da ke cikin dauɗa ba. Wallahi baki nemi zaman lafiya a gidanki na aure ba. Ki haƙuri ki gyara, ko kuma maza ku rinƙa sanar da matanku. Sannan wajen ciyarwa ana so namiji ya yi tsaka-tsaki wajen ciyarwa, banda wuce gona da iri. Kuma bai halatta ba namiji ya rinka cin abu mai kyau a waje ya bar matansa cikin talauci da yunwa. La yanbaghi lirrajuli an yasta'thira an ahlihi bi ta'ami at-tayyib. Malamai suka ce ba daidai ba ne shi a waje a shagonsa a kawo mai abinci mai kyau, ko kuma ya bar ku da zaman haƙuri. Duk namijin da aka ga yana wannan to ba adali ba ne kuma bai kyauta ba. Da haka ku gaya wa mazajenku abin da suke ci a wajen nan su yi ƙoƙari su kawo muku a gida, ko da akwai yara, daidai gwargwado a kyautata musu, a faranta musu, a yi musu mai kyau, su masu ji daɗi. In arziki ne a je a ci arzikin a waje, na gida ba su ci ba. Kuma me amfanin arzikin mutum iyalinsa ba su amfana ba? Wannan ɗabi'a na warewa gefe ka ci mai kyau ka bar gidanka da yunwa da rashin kulawa, wannan ba abu ne mai kyau ba. Ku kula da matanku, ku kyautata musu, ku gyara musu wurin zamansu, ku ba su sutura mai kyau, ku kula da 'ya'yanku da abincin 'ya'yanku da suturar 'ya'yanku. Ko ina ɗanka ya fita a gan shi cewa akwai alamar ni'ima a tattare da shi. Annabi yana cewa Allah yana son idan ya bawa bawa ni'ima, an yara athara ni'matahu alaihi, ya ga gurbin ni'imar da Allah ya masa akan shi. Ba wai mutum ya zama matsolo marowaci wanda baya iya kyautata iyalinsa ba, yana barin su cikin talauci kuma cikin yunwa. Abu na bakwai, lallai ne miji ya yi ƙoƙari ya zama yana da ilimi na sanin hukunce-hukuncen jini na mata. Jinin haila ya sani, jinin al'ada ya sani, jinin haihuwa ya sani, jinin biki ma ya sani. Saboda me? Saboda idan matarsa tana jini zai iya bambancewa ya gane wani jini take yi. Jinin rashin lafiya yana iya haɗuwa da jinin al'ada. Jinin al'ada yana iya haɗuwa da jinin rashin lafiya, kamar yadda jinin rashin lafiya yana iya haɗuwa da jinin haihuwa. A duniya daman jini uku mace take yi, jini uku ne, ko dai jinin haihuwa ɗaya, ko jinin al'ada biyu, ko jinin ciwo uku. To dole ne mace ta san wannan, kuma mijinta ma malamai suka ce ya sani don ya taimake ta wajen yi mata bayanin nau'in jinunnukan idan bata je makaranta ba. Dan ba mamaki kaga wata ka auro ta a titi ba ilimi, to ta zo jinin ya cakuɗe mata, ba sai ka koya mata ba. To yana da kyau mazajen su sani haka, kuma kuma ku sani. Kar ki zo ki daina sallah alhali jinin da yake zuwa jinin ciwo ne, baya hana sallah, baya hana mu'amala. Kar ki zo ki daina yin sallah alhali jininki na haihuwa ya ɗauke. Yanzu kamar misalin jinin biki, jinin haihuwa iyakacin kwanakinsa kwana 40 ne. Duk jinin da ya wuce kwana 40 na inda na haihuwa ne, to malamai suka ce ya zama damu fasad, ya zama jinin ciwo. Kawai a ci gaba da sallah, a ci gaba da mu'amala, a je asibiti likita ya ba da magani ya tsaya.
Haka yazo a riwaya, kanatin nisa'u ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama taquduna ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mata idan sun haihu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwana 40 suke jiran jini, jinin al'ada kwana 40 ne. Wannan shine zance mafi inganci. Akwai wasu malaman fiqh da suka kai shi zuwa kwana 60. Ya san sunna, ya san tauhidi, ya rinka sauraron ilimin addini dan kada ya bar uwar 'ya'yansa ta tashi a cikin jahilci, ta ɗora 'ya'yansa a cikin jahilci. Akwai illa babba wajen namiji ya zauna da mace jahila, mara zuwa makaranta, mara sauraron ilimi. Alhamdulillah, yanzu Allah ya hore muku, kuna da manya-manyan wayoyi. Yawancin kuma matan wayoyin da kuke riƙewa ma ya fi na mazajen ku tsada, wasu a cikin ku. Ga karatuttuka yanzu duk duniya, duk inda ake karatu a duniyar Hausa, malam wane ya yi wa'azi kaza, malam wane ya karanta littafi kaza, malam wane ya yi lacca kaza, duk ana ji. Yanzu wannan wa'azin da nake gane a garin Arlit, amma wanda yake Ingila yana kallo na a yanzu haka. Wannan karatun wanda yake Kamaru yana kallon mu, wanda yake Saudiya yana kallon mu, duk duniya ba inda ba a kallon mu a wannan karatun a yanzu haka. Ko mutum yana dama ya ɗauka, in an gama karatun ya ɗauka ya kwafe. Wata mata yanzu tana gidan mijinta, alhamdulillah ba makaranta take zuwa ba, amma ta hanyar bibiyar wa'azzuka na malaman sunna za ta iya samun ilimi mai tarin yawa. Ki yi amfani da babbar wayarki, ki ta jin wa'azi, kina kallon karatu, sai ki samu wayewa a addini. Kar ki zama ba gidajiya ruɗaɗɗiya, baki ma san me ake ciki ba. Kin cika wayarki da kaɗe-kaɗe, kin cika wayarki da waƙe-waƙe, kin cika wayarki da kallon fim, kin lalata rayuwarki, babu tarbiyya, gidanki sai kiɗa sai waƙa, ba Allah ya ce ba annabi ya ce. To yaya za ki tarbiyya wa waɗannan 'ya'yan da kike haifa yau da gobe? Ba ku san cewa 'ya'yan nan amana ne akan ku ba? Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ina ba da wasiya ga matan da mazajensu suka hana su zuwa makaranta, kar ku damu, Allah ya kawo sauƙi yanzu. Idan mai gidanki ya hana ki zuwa makaranta, to ai akwai waya, sai ki shiga group group, ai ta turo karatuttuka. Duk karatun da ke so za ki samu wallahi. Karatu akan al'ada, jinin al'ada, jinin haihuwa, karatu akan zamantakewa, yaya ake kula da miji, yaya ake kula da tarbiyyar yaya, karatu akan imani, karatu akan hijabi, karatu komai an yi. Kullum malamai wa'azi suke, da wanda ka sani da wanda baki sani ba. Da haka dan mijinki ya hana ki zuwa islamiyya, babu wata damuwa, za ki iya samun wa'azukan ki insha Allah. Kai yanzu har akwai online islamiyya ma, akwai islamiyya da ake online, kina zaune ana koya miki Qur'ani. Wata malama ta buɗe online islamiyya misali, ta koya miki Qur'ani, ta koya miki Bulugul Marami, ta koya miki Umdatul Ahkam da yawa. Da haka babu wata damuwa, kar a yi faɗa, kar a kashe aure. Wataƙila yana da uzuri, wataƙila yana da son zuciya. To yi amfani da zamani ki samu ilimi. Da haka kuma za ku nemi ilimi ku amfanar da matanku, kuma matan kar ku zauna cikin jahilci ba don komai ba, saboda abin da yake da muhimmanci na kulawa da ainihin wato tarbiyyar yaya. Wannan kenan. Daga cikin abubuwa waɗanda suke na larura ne kuma na dole, na wajibi ga mazaje su kula da shi, shine akwai wato ƙauracewa mace. Ba koyaushe namiji zai ƙauracewa mace ba. Eh, ana iya ƙauracewa mace. Yaushe ake ƙauracewa mace? Idan mace ta yi rashin hankali, idan mace ta yi rashin tarbiyya, idan mace ta yi rashin ladabi, to ya halatta namiji ya ƙaurace mata. Da Allah ne ya faɗa cewa wahjuruhunna fil madaji', ku ƙaurace mata a shimfiɗa. Dan me? Dan ki gyara. In kin ga mijinki ya daina kula ki, to ba sai kin tambaya ba, ki je ki gyara halinki. Kar ki kama kishi, ki kama gulma, ki kama surutu, ki kama fitina. Wataƙila kin je kin aikata wani abun da baya so ne, yana so ya nuna miki in kina da hankali ya ƙaurace miki, ki gyara. Duk matan da ta kangare wa mijinta, idan ya ga cewa ta hanyar ƙaurace mata zai iya gyara ta, to Ƙur'ani ya bashi dama: wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i.
Wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. To amma kuma annabi ya kafa doka, kada namiji ya kaurace wa matarsa nihaiyan har abada ko ya ɗauki shekaru. Yau ana kawo mana fatowi da kuka da yawa, wani sai shekara 2 rabarsa matarsa, wani shekara 3. Wallahi akwai wadda ta ce min tsakaninta da mijinta shekara 7 suna gida ɗaya. Ta nuna min yarinya, ta ce kaga wannan yarinya malam, tun da na haife ta mai gidana yake min azaba ya ƙaurace min, yau yarinyar nan shekarar ta 7. Nayi na yi na yi na yi na yi na yi ya ƙi dawowa. Na ce hajiya ke ko wani hali ne da ke haka ya muke wannan ƙaura? Ta ce wallahi ban san me na masa ba. Kuku nawa ne? Ya ce wallahi, ta ce wallahi malam ni kaɗai ce. Na ce to yana neman mata ne? Ta ce wallahi in na ce maka yana neman mata na masa ƙarya, tsabar ɗan ra'ayin riƙau ne kawai. Cewa yi ina so in nuna miki zan iya rayuwa ko baki. Ka san wani namijin malam tauri ne da shi, ma'ana yana so shekara 7 wai har yanzu ba a gama ba, ya ce mu zuba mu gani. Yace zai iya rayuwa ko ba ita, zai ba ta ci, zai ba ta sha, zai kula da yara, zai komai, amma dai ta sani shi fa ba wai larura ba ne ita a gare shi. Yace in kin ga dama kuma yau in sallame ki. To wannan alƙalanci dai ni kam yana cikin alƙalancin da aka kawo min mai wahalan sha'ani wallahi. Mutumin da ya tafi shekara 7 ya ƙaurace wa matarsa, ai dawo da shi sai an yi wa'azi, babban wa'azi. To amma ya kamata ku bincika wani laifi ta yi masa ya mata wannan ƙaura. Kuskure ya yi, ba daidai ya yi ba, ya aikata haram kuma ya zalunce ta, amma ke ma ya kamata ki gyara halinki. Akwai wacce ta ce ya daina raba kwana da ni gaba ɗaya, mu kaza ne, ina gani zai je ɗakin wance, je ɗakin wance, ni kuma in yanzu sai tsallake. Kuma matsalar ku in kun zo fatawa fa ba kwa faɗan laifin ku, da yawan ku ba kwa faɗan laifin ku. To ku gyara, kar a kai matsayin da har miji zai zo ya miki wannan ƙaura yana miki azaba. Wani lokacin ba yanda zaki, ubanki ya mutu, mahaifiyar ita ma ta gama ta kaba ta mutu, ba kowa a gidan, mijin naki shine uwa shine uba. To ya za a yi? Dole sai zama haƙuri. Akwai matar da ta ce wallahi malam duk abin da zai mun wallahi ina gidan nan, ta ce in na fita ina zani, ba inda zani. To ba na so ki zo matsayin wannan rayuwa ta wulakanci. Ki gyara mu'amalarki, ki kula da mijinki, ki kyautata masa. Malamai sun ce ya kamata miji ya ladabtar da matarsa idan ta yi masa ba daidai ba, ta saba dokar Allah, ta saba dokar aure, sai dai yayi a hankali, an ya tadarraja fi ta'dibiha, ya bi a hankali a hankali, matakala matakala, mataki mataki wajen ladabtar da ita, ya mata wa'azi, ya tsoratar da ita Allah, ya nuna mata abin da take yi ba daidai ba ne. Sannan daga baya kuma in ta ƙi, to sai a zo babban mataki. Sannan yana da kyau maza su kula da shari'a da addini a cikin zamantakewansu na zaman aure. In mutum zai shiga gida ya shiga da sallama. Karki yadda mai gidanki yana shigo miki baya sallama, ga tsawo kawai yana afkawa, wai wai ga darawa gidansa ne. Ta wata tsohuwa wai ta zo gidan wani mutum, sai ta ji ana assalamu alaikum wa rahmatullah, ana sallama sallama sallama. Daga baya aka amsa, sai ta gashi mai gidan ne, ta ce a yau mutum da gidansa ya zo yana sallama, irin tsofaffin wannan da ba a je makaranta ba. Wai ita mamaki take, daman ita mutum a gidansa zai sallama. To wannan tunanin kuskure ne, ko gidanka ne sai kai assalamu alaikum. A dole kai sallama alaikum, mai assalamu alaikum neman albarka ne fa, amincin Allah ya tabbata gare ku. Yanzu akwai laifi mutum zai shiga gidansa ya addu'a wa iyalinsa, amincin Allah ya tabbata a gare ku, su ma su mayar maka su ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai ma mai gida amincin Allah ya tabbata gare ka da albarka ta. Bayan nan idan an zo biki a rinka kulawa da dokar Allah. Maza ku daina gayyato makaɗa da mawaƙa, kuma mata Ku daina gayyato makaɗa da mawaƙa a cikin aurenku in kuna son albarka. Zamani yana zuwa da komai na fitina, amma mai tsoron Allah yana kamewa. Wannan duniyar gajeriya ce. Ina Hajiya Dudu, ina Hajiya Maryam, ina Malama Talatu, ina Mama Kaltume, ina Indo, ina Maryam, ina Asabe, duk suna kabari. Ke ma kina hanya. Abun mamaki, wasu suna fama da me za su ci, me za su sha, amma in sun zo aure a gidansu talaucin sai ya gudu. In ka ga yadda ake kashe kuɗi a cikin bukukuwansu, kamar ba a talauci a gidan. Wani dattijo ya zo ya same ni a masallaci wata rana, ya ce, "Malam, ina cikin fushi." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Haba," ya ce, "ni fa da ƙyar fa malam ake samun abin da za a ci a gidana da abin da za a ci." Ya ce, "Sai gashi yau iyalina wai za a aurar da diyata. A yanzu haka malam, wallahi katifa ban saya ba, labulen ɗaki ban saya ba, kayan kicin ban saya ba, kuma juma'an nan mai zuwa za a ɗaura aure. Amma wai sun je sun ba da maƙudan kuɗi sun kama gidan kiɗa da rawa." Na ya je ya ritsa matar, ya ce, "Daga ina aka samu wannan kuɗin?" Ta ce kuɗin gudunmuwar da ake turo mata da shi suka haɗa da yarinyar da kuɗin saurayi aka je aka kama. Ta ce to ni yanzu, ya ce to abincin da za a dafa a ranar bikin ma ni ba da shi, kuma ni katifar ma da za a kai yarinyar ban siya ba. Ya zo ya same ni, na ce ka je ka ce a dawo da kuɗin, an fasa. Ka je ka karɓo kuɗin da aka kama gidan kiɗa da rawan, ka ce mata katifa, ka ce wallahi in baka ba zan kai ki gidan mijinki ba katifa. Kuma bai halatta ka tashi a masallaci ka nemi taimako ba, sun da iyalanka sun kama fasikanci da fajirci. Halin ku bai da kyau. In dai akan harkar biki ne, ba abin da ba ku yi. Ku ta zuwa islamiyya shekara da shekaru, amma in an zo biki sai ku manta Allah, ku manta annabin Allah. Ku ji tsoron Allah. Me kuke nema sama da jin daɗin da Allah zai muku a cikin aljanna? Me kuke nema rayuwa mai daɗi sama da bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Haka su ma mazaje dole ne su yi ƙoƙari su zama suna da mu'amala mai kyau dangane da kulawa da iyalansu da ainihin wato tarbiyyantarsu da kulawa da dokokin Allah. Duk gidan da aka cika shi da sabon Allah, wallahi sai an ga ba daɗi. Duk gidan da mai gidan ya kasance mai sabon Allah, sai an ga ba daɗi. Yanzu wasu mazajen ana ba ku labari halin su bai da kyau. Wata mata ta ce, "Malam, ka gani nan, tun da na auri mijina yau mun share shekara 10." Ta ce wallahi ban taɓa ga ya ɗauki ƙur'ani yana karantawa ba. Ta ce, "Malam, in taƙaice maka, ni fa a gidanmu a ɗakin mai gidana babu ƙur'ani ma gaba ɗaya." Na ce baya yi? Ta ce to baya yi, ni dai ban taɓa gani ya yi karatun ƙur'ani ba. Wata ta ce, "Malam, ni fa mijina baya sallah, ni na ɗauka musulmi ne, amma wallahi baya sallah." Na ce baya zuwa jam'i ko dai sallar? Ta ce sallar ce ma baya yi gaba ɗaya. Me hukuncin zaman mu yau ‘ya'yanmu bakwai? Na ce to ke yanzu duk shekarun da kuka yi baki san baya sallar ba, yanzu zaki batawa? Wata kuma tsinta yake wacce ya ga dama yayi. Wata ta ce yara duk za su tashi tafi masallaci, gogon naki yana can kan gado yana ta bacci. Duk yara sun fita sallah, amma shi ba zai fita sallah ba. Wata ce mijina ɗan ƙwaya ne, giya yake sha ya bugu, haka in ya zo yana ta kaɗuwa yana warin giya malam. Ta ce na rasa yadda zan yi da shi. Kun san wace fatawa aka fi yawan yi mana yau? Mata kun sani? Fatawar da mata suka fi yawan yi da kukan da mata suke yawan yi yau shine neman mata da mazan aure suke yi. Kana ganin mutum kamar mutumin kirki, da ka buɗe wayar sai gashi yana neman mata. Da yawa yau a cikin maza sai wanda Allah ya kuɓutar suna neman mata. Ba su wadatu da matansu na sunna ba. Matan titi su suka dame su.
Zai ƙiye miki dariya, ya ƙiye hira da ke, ya ƙiye zauna da ke. Wata ba bata isa ta zo ta zauna a falon mijinta su yi magana ba, wallahi bata isa ba. Tana ajiye abinci ce, me yake? Tafi, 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 tafi. Haka zai kore ta kamar karya. Wallahi. In ta tafi kuma wayarsa zai ɗauko ya ta hira bidiyo call da matan banza. Wata ma sai ya kira ta ta mai wulakanci, ta ce ba yanzu ba. Amma ga matarsa ta sunna ya watsar da ita. Wannan yana daga cikin takaici da baƙin ciki da matanmu suke fama da shi a cikin gidajensu na yau, da mazaje marasa addini suke yi. Wani ɗan luwaɗi ne, maza yake nema, da haka ba ruwansa da harkan mata, maza yake nema. Kin san me yasa nake gaya miki wannan? Duk wacce take da ƴa mace a cikin ku a yau, to tana cikin jarrabawa. Wallahi ki tsaya ki kimtsa sosai wajen zaɓar wa ƴarki miji. Yau fa ba maganan wani yana da kuɗi ko yana da kaza ba ne, a'a, waye mai addini? Fazfar bi zati dini taribat yadak. Duk kuɗin da ya mallaka, duk sarauta, duk mulki, duk matsayinsa a aikin gwamnati, idan bai da addini, ku rabu da shi. Wallahi in kika aura masa yarki zaki da na sani hajiya, ki tambayi Hajiya Dudu, za ta baki labari me ya faru akan yarta. Tambayi Kande da kwaɗayin duniya ya ɗauke ta ta miƙa yarta ga wani ya aure ta, je ki ji wulaƙancin da ake mata. Akwai tozarta da ta wuce a gidanka a tara maka jikoki 'yan banza marasa albarka, jikokin shakka, ba a sani ba ma naka ne ko ba naka ba. Ka bar ɗanka ya lalace, baya da addini, neman mata, kwanan dare a wasu wurare, mutum kaga ya dawo gidansa da asuba. Kwanan nan wata take mun fata, ta ce kawai mijinta yana dawa sai ta ga ya shiga ya kama wanki cikin dare. Ta ce, mai gida, wanki haka yanzu me faru? Ashe sutura sai yake wanki, ya je ya yi barna ya dawo yana wanki cikin dare. Ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta rasa inda za ta sa kanta. Ƙazantar fa ba ta da daɗi ba. Me yake faruwa? To tun lokacin da mutane suka ƙaurace wa addini, ba su damu da addini ba, ba sa zuwa masallaci, ba sa jin huɗuba, ba sa jin karatu, ba sa zama gaban malamai. Yau ana ganin karatun addini ƙauyanci ne. Da yawa akwai waɗanda suke ganin karatun addini da zama gaban malamai ƙauyanci ne. Da haka ba dole su yi ta ɓarna ba. Ga wayoyi nan, ga matan banza suna ta yawo. Duk inda ka buɗe wayar ka minti ɗaya biyu sai ka ga matan banza. Kuma ta gama abin da za ta jefa lambar wayar ta ce mu haɗu a comment section. Allah gyara halinmu. Ku ji tsoron Allah ku mazan, sannan matan su ma su kiyaye su ji tsoron Allah. Sannan ladabi na haihuwa abubuwa ne guda shida. An ladabtar da mazaje su kula da waɗannan abubuwan kamar haka. Na farko shine ba a so namiji ya yawaita nuna farin ciki don ai haifa mai ɗa namiji. Allah yuksira farhahu bizakari wa huznahu bil unsa. Daga cikin alaƙar, ko in ce daga cikin ɗabi'un maza yau, idan kin haifa mai ɗa namiji sai ta nuna farin ciki, yana jin daɗi, yana farin ciki, ya je kashe kuɗi, ya shiga shago ya siyo kayayyaki. Amma in kin haifa masa ya mace, to ranar za ki ga wulaƙanci. Akwai mazan da ba sa son ‘ya'ya mata. Akwai mazan da suna faɗa da matansu da suke haifa musu ‘ya'ya mata. Ke yau a gidanku idan kishi yake tana haifan ‘ya'ya maza, ke kuma ‘ya'ya mata kike haifa masa, sai ta fi ki matsayi a wajen mijinku. Amma ba su sani ba, yau da gobe ta nuna ‘ya'ya matan ma wallahi sun fi jin ƙai da albarka. ‘Ya'ya mata sun fi kula da iyayensu. ‘Ya'ya mata sun fi ƙarancin fitina da damuwa, tashin hankali da ciwon hawan jini ɗa namiji zai sa maka. Kaɗan ne ‘ya'ya mata, ban ce ba sa lalacewa, suna lalacewa, amma kaɗan ne, ba su da yawa. Kuma tausayin mutum, in ‘yarka ta auri Miji mai rufin asiri, kafin ɗanka namiji ya kawo maka taimako, wallahi sai ‘yarka mace da take auren wani mai rufin asiri ta taimaka maka bila adadin. ‘Ya'ya mata nawa suka kai ubansu aikin hajji da umra? ‘Ya'ya mata nawa ne suka gina wa ubansu sabon gida? ‘Ya'ya mata nawa ne suka ɗauki nauyin maganin ciwon suga da ciwon hawan jini na ubansu? ‘Ya'ya maza nawa ne suka lalace suka manta da ubansu? Mutum baya taimakon ubansa, amma in ya mace ne take da wadatar da wannan ɗa namiji yake da shi, da uban ya huta, uwar mata huta. Amma abun mamaki, duk da wannan, wai mutane wai suna baƙin ciki saboda an haifa musu ‘ya'ya mata. Wannan ba daidai ba ne, wannan laifi ne, wannan kuskure ne. Kada namiji ya zo yana wani rawar ciki saboda an haifa mai ɗa namiji, yana miki wulaƙanci saboda kin haifa masa ya mace. Malamai suka ce fa innahu la yadri fi ayyihim alkhair wal baraka, ai bai sani ba a cikin 'ya'yan guda biyu, ko mazan ko mata, wanne ne yake da alheri, wanne ne yake da albarka. Abu na biyu, ana so idan an yi mutum haihuwa namiji, kai namiji mai mata, to kai kiran sallah a kunnen jaririn, a kunnensa na dama, dan ya zama sunan Allah shine ya fara shiga kunnensa. Ana maka haihuwa, ɗauke shi ka juya kunnensa, ka kira masa sallah. Amma fa kiran sallah ba wanda ake saka lasifika ba, dan kar wani ya je gingimo sifika ya dambara wa kunnen jariri ya ce ai malam ya ce a kira sallah. Ba haka muke nufi ba. Za ka kira sallah ne da ƙaramin sauti, ina fata ana fahimta, saboda ya zama ya ji sunan Allah ya shiga cikin kunnensa kafin komai. Sannan na uku, ya sa masa suna mai kyau. Hakkin raɗa wa ɗa suna hakkin uba ne, ba hakkin uwa ba. Kana zo to yanzu an yi haihuwar fari, kai ka sa suna, to wallahi wannan nabi ni zan sa suna. Kun san akwai wanda ake rabawa ma ake yi, wai sai miji ya ce to shikenan ke yanzu kya sa masa suna, hakkinka ne kai namiji, kai da siyo ragon suna, wata kuma da raɗa suna. A'a, ubansa shi zai sa, sai dai ba laifi ya nemi shawarar ki in kin ba da sunan da ya ga ya dace. Kuma sunan a zaɓi suna mai kyau a sa wa yaro, suna mai kyau, mafi falalar suna irin su Abdullahi. Ya kuka yi shiru? Irin su Abdurrahman, Abdulaziz, Abdulmuhaimin, duk wani suna mai Abdu, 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 manzo Allah ya ce wannan shine mafi alheri a cikin suna. Duk wanda ba wannan ba kuma ya biyo bayan shi. Da haka ya zaɓa wa ɗansa suna mai kyau, saboda yaron ya tashi ya ji shi bawan Allah ne. Manzo Allah ya ce inna abba asma'ikum inda Allah azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman, har zuwa ƙarshe. Hadisin Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Duk wanda yake da suna mara kyau ya halatta ya canja sunan. Sannan abu na huɗu, a yi masa yanka. Ana so a yanka wa yaro, in namiji ne dabba guda biyu ne. Duk wanda aka haifa mai ɗa namiji, to dabba biyu za a yanka mai. Duk wanda aka haifa mai ya mace sai a yi guda ɗaya. Sannan ana so a mai taniki, a tauna dibino, a sa masa ruwan dibinon a bakinsa ya ɗan ji zaƙin dabinon. Sannan abu na ƙarshe, a yi wa yaron kaciya tun yana jariri, ba laifi a yi mai kaciya. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci, namiji ya yi ƙoƙari wato ya kiyaye ya kula da su. Bayan wannan, dangane da saki, ya halatta namiji ya sake matarsa idan ta yi laifin da ya kai a sake, amma an so ya zama mai haƙuri, ba wai komi sake ba. Wallahi tallahi in kika fita daga gidan nan, wallahi a maimakon aurenki, in na zo na tarar da yaron nan ba a kai shi makaranta ba, a maimakon aurenki, in na zo na sake ganin baki gama mun abinci da wuri ba, a maimakon aurenki. Haka suke ta faɗa. In dai matan wannan zamanin ne, wai zaka ce in ba ta yi kaza a maimakon aurenta ba kuma sai ta yi. Sai matan su aikata kuma su bar mazan da zuwa suna neman fatawa. Akaramakallahu, da Allah ina da fatawa. Me ya faru? Ni fa ina da damuwa ne. To ya aka yi? Wallahi matata ce, na ce mata Kar ta yadda ta fita, in ta fita a maimakon aurenta, kuma wallahi na zo na samu ta fita, ni kuma wala ina son kayata. A'a, to me kai ka? Ku daina gaya musu. Ita mace fa in ta yi zuciya gani za ta yi a sake ta ma, haka take, ɗabi'ar ku ne, ko da daga baya za ta yi da na sani. An yi min fatawa kwanakin baya, wai wani ne wai ya ce wa matarsa, wallahi in kika yadda kika tsallako ƙofar gidan nan, mace ne mai yawan fita kuma yana son ta, in kika sake fita ƙofar gidan nan wallahi a maimakon aurenki. Yana burga mota kikikit kikit kikit kikit, yayi ribar zai kwana, sai gashi ta fito da hijabinta. Ai haka ya fito daga motar nan da gudu, ya rungume ta haka, ya ce ba na ce kake fito ba, ya mai da ita. Kai fa kace, kai kace in ta fito a maimakon aurenta, to ba sai ka bar ta ba. Ya ce saboda baki da hankali fitowan kuma za ki yi? Ina ruwanta? Wai shine aka zo ana mana fata, to wai ya za a yi? Ita fa wallahi ya ce kar ta fito kuma ta fito. Sai ya ce da kika fito ban me da ke ba? Kai, Allah ya sauke. Ku daina gaggawan saki. Ko kuma haka kawai namiji, in kika yi kaza wallahi zan sake ki, ni fa sai in rabu da ke, ni wallahi sai in kore ki a gidan nan, ai wallahi kaza kaza. Irin wannan ɗabi'a da yau wasu daga cikin maza suke na gaggawan saki da barazanar saki baya da shi kyau. Akwai hanyoyi dubun dubata da za ka ladabtar da mace ko da baka jefa kanka cikin wannan haɗari na ƙoƙarin ka ce sai ka sake, sai ka sake ba. Ina fata ana fahimta. Kuma shi kansa sakin yana da ladabi, yana da ƙa'idoji. Na farko dai, bai halatta ba mace ta takura mijinta ce sai ya sake ta. La yajuzu lil mar'ati an turji'a zawjaha. Bai kamata ba ga mace ta tilasta ta sa mijinta wai dole sai ya sake ta. Sai dai in khul'i ne, in tana da wani dalili karfafaffe iya zaluntar ta. Ina fata ana fahimta. To idan miji zai yi saki, ku gaya wa mazajen ku in za su sake ku su kula da abubuwa guda huɗu. Abu na farko, lallai ba a sake mace sai tana cikin tsarki, fi tuhurin lam yujami'aha ko lam yusibha fihi. Me nake nufi tana cikin tsarki? Sai kin yi al'ada, kin gama al'ada, ba a samu alaƙa ba, to sai saki. Amma duk matar da tana cikin al'ada, to ba a sake mace tana cikin al'ada. Ko kuma ta yi al'ada, ta yi tsarki, an yi alaƙa, to ba a sakin mace bayan an yi alaƙa, sai an bari ta kai ƙarshen wata an ga ba ta da ciki. Da haka ana sake mace ne a cikin tsarki, tsarkin da ba a san da ita ba. Me hikima? Saboda kada a tsawaita mata idda. Yanzu misali, miji ya zo ya tafka wa matarsa saki, ashe kuma tana da cikin wata 1 ko wata 2. Dan Allah bai cutar da ita ba? Cikin wata 1, sai da ta je gidansu ta ga ashe tana da cikin wata 1. Yanzu kin ga tana buƙatar ta yi wata 8 tana zaune tana renon wannan ciki, sannan ta zo ta haihu, ta shekara 2 kafin ta yaye yaro, kafin ta je ta yi aure. Dan da yawa mazan wannan zamani ba sa auren mace in tana shayarwa. Da wahala ki ji an ce miki wance an yi aurenta tana shayarwa, ba sa yadda. Duk mai jego ya ta jefar da ɗanta, wai amma yana son ki amma baya son jego, baya son ɗanki. To wannan italatul idda din, tsawaita iddar ta yi tsawo, shine ba a so. Wasu suna cewa wai ba a sakin mace tana da ciki. Ana saki mana. Alqur'ani ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mace mai ciki ajalinsu, iddarsu shine su sauke cikin, in ta haihu ta gama idda. Amma ba daidai ba ne, akwai cutarwa. Tana da cikin wata 1, wata 2, wata 3, ka zo ka sake ta, za ta yi watannin nan tana zaman jira. To idan miji ya so ya miki wulaƙanci, sai ya zo ya tafka miki wannan sakin, ki je ki ta fama da mahaifiyarki. Yanzu abin da yake faruwa malam, idan aka sake mace ta koma gida, ka san wanda za ta fara faɗa da shi? Uwarta. Wata mata ta ce Ita ta yi da na sanin kashe aurenta. Me ya faru? Ta ce yau ga uwata ta zama kishiyata. Ta ce na baro faɗa da kishiya na, na tarar da kishiya ta biyu. Uwar ce take zuwa, aikin banza, kin je kin kashe aurenki, ni kin zo kina cuta ta ana, kin sa min ido. Tana nufin an sa mata ido ita da uban yarinyar, an takura mata. To ai gaskiya ne, ita ma zaman aure take yi, ke ma zaman aure kike yi, kin kashe naki auren, kin zo kin sa musu ido, kin takura musu, musamman matsatsen gida, kina cinye musu abinci, ki ta faɗa da ƙannenki. Wata ta ce don wulaƙanci fa da aure na ya mutu, wai da na zo wai sai aka haɗa ni da ƙannena yan firamare, yan sakandare. Ubana ya ce shiga nan ku yi ta kwanciya kamar yayan awaki. Maganinki. Duk wacce ta san ta kashe aurenta babu ɗakin kwana a gidansu, wallahi kar ta jefa kanta cikin wulaƙanci. Ki haƙuri ku lallaba da mijin nan, zai fi miki alheri. Kuma idan kina da yaro mai rarrafe shi ta dukansa saboda yana musu taɓe-taɓe. Wata ta ce wallahi sai na je da safe na tashi a bacci, kafin in tashi sun kwashe ɗan ɗumamen ma abincin, sun kwashe duk sun ci sun tafi makaranta. Zan ɗora sabo, uwata ta ce baki saki min girki biyu ba. Ta ce tun daga nan na fara neman gwanda mijina ya mai da ni gidana. Ai iya yancin da mace za ta samu shine tana gidan mijinta. In kina gidan mijinki ke gwamnati ne, ki ɗora abin da kika ga dama lokacin da kika ga dama, ki ci abin da kika ga dama, ki sha abin da kika ga dama. Da yawan kuma kun fi cin abincin da yawa sama da mazajen ku. Sai kika je kika ta rashin hankali, kika yi ta shirme, aka je aka baki takarda aka sallamo ki, ki ɗora wa uwarki nauyi, ki ɗora wa ubanki nauyi, ki ɗora wa danginki nauyi, ku zo ku yi ta faɗa da ƙannenki da yan uwanki. Ku kula ba, ina ba ku shawara ne, kashe aure yau bayi da daɗi. In bai zama dole ba kar a kashe shi. Gwanda a yi haƙuri a yi ta tukuikuyen mijin, ya tukuikuye ki, ki tukuikuye shi, ku yi ta bugawa a haka. In ya ce fita, ki ce ba inda za ni, ni da kai takalmin kaza mutu ka raba. Yana cewa zai saki, ta ce ki dariya, ki ce ha ha, ta ce ki ce ai ni da kai ka san tip da taya ko ka san duk inda ka ga mota akwai tip ko suna haɗe. Ce mai gida ni da kai haka za mu yi, kai haƙuri da ni in yi haƙuri da kai, me aka maka ka yi haƙuri ka yafe, ba za a ƙara ba, mu ci gaba da rayuwa. Haka ake yi. In kika bari ya sallamo ki ba akwai damuwa. Da haka miji ya saki matarsa tana cikin tsarki bai sadu da ita ba, sannan kuma ya sake guda ɗaya. Ba a so miji ya zo ya ce na sake ki sake uku, na sake ki sake biyu. Wannan ba daidai ba ne. At-talaqul bid'i kenan, saki na bid'a kenan da malamai suke faɗa. Wannan bai da kyau, kuma daga baya za a yi nadama. Duk yawanci in ka sake mace to sai ga mutum ya zo ya sake ki fa, yayi zage-zage, ya ɗuɗɗura ashar, can ƙarfe 3 dare ya ji jiki sai ya turo miki text, ya turo miki message, kuna lafiya, ya yara? A'a, kai da ka sake ta ka zazzage ta, kuma me yana fara turo? In kin ga ya fara turo gaisuwa kuna lafiya, ya ji jiki ne. Rabu da shi, kar ma ki bada ansa, ki ce bari sai ka niƙas kunna ka tukurkutu, daga baya ka zo a sulhunta. Amma fa in za ki iya, in ba za ki iya ba kuma a lokacin ma ki tashi ke kan ki ƙara ma har da kiran waya, ki ce ai tun da ka kira ni bacci ya gagare ni, ai tun da na ga saƙonka na kasa bacci, ai ki ta yi. Kin ga daga nan sai a sulhunta ku tsakaninku, sai dai ki je ki ce uwarki hajiya abin da ake addu'a fa ya tabbatar. Me ya faru? Ai mai gida ya kira ya ce ya mai da ni. Ah, alhamdulillah, barka barka, alhamdulillah, mun gode Allah. Ku yi haƙuri, wallahi na san halin da mata suke ciki da yawa idan aure ya mutu. Mutuwan aure ba daɗi. Wata ta ce mutuwan aure fa mai daɗi. Auren da kake cikin jin daɗi, in auren ka ya mutu, da shi da mutuwa bambancin kaɗan ne. Ta ce ba zan iya faɗa ba saboda ban taɓa mutuwa na dawo ba. Ciwonsa ya isa. Allah ya ganar da mu. Da haka namiji ya sake matar suke ɗaya. Duk namijin da ya ce wa matarsa ya sake ta saki uku a take, kuna ji na, ku buɗe kunnen ku, duk wacce aka mata saki uku a take to saki ɗaya ne. Albishirin ki ƙwarai kuwa. In dai a wuri guda ne, sai dai in daban ne, ya sake ki saki ɗaya ya dawo da ke, Bayan wata 3, shekara 1, shekara 2 ya ƙara, bayan shekara shekara 2 ya ƙara, wannan babu ba dama. Amma in a zama ɗaya ne, zance mafi inganci saki ɗaya ne. Don haka za a iya kome a je a bashi haƙuri ya dawo da ke. Haka yake a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shekaru 2 a lokacin Abubakar haka ne, shekaru 2 na lokacin Umar ma haka ake gudanar da wannan hukunci. Allah ganar da mu. A kula da wannan. Sannan kuma banda duka, ai saki ai duka, a'a, sallame ta, ka ɗan yi mata abin insani. Idan mai hali ne, in ya sake matarsa ya samu wani tamfatsetsen gida, ya ce hajiya na sallame ki, ga kuma gida a bayan gari can naki ne. Ƙwarai kuwa, wa matiyuhunna, ajiyar da su daɗi idan da hali. Me ba a yi ko wai a nan Arlit ba sa baku, ba sa haɗawa da sabuwar mota? La ilaha illallah. Ashe sunnar ta ta baki ne kawai. La ilaha illallah. Ai ka'ida in ka sake mace sai kai mata isani. Ai hajiya ga takardarki, tana kuka tana kuka, sai kuma ka ce ga makullin mota kuma. Dan Allah ba ta daina kuka ba? Haka ake yi. Ko ka ce gidana ɗin nan mai ɗakin 4 da garejin mota na unguwar gabar na baki shi, ki je ki zauna da ke da 'ya'yanki, zan ci gaba da kulawa, kuma zan sa miki albashi duk watan duniya za a rinka baki sefa 500 ko 1000. A yayi kaɗan? Yayi kaɗan? Yayi yawa? Lalle malam masu imani kuka tara a gurin nan. In yana da kuɗi bai yi kaɗan ba, bai yi kaɗan ba, to ko 200 ya baki. Haihuwa wasa ne, wa zai riƙe masa 'ya'yan? Wa zai kula da yaran? Ke kin san yadda yara suke cin kuɗi. Almuhim abin da nake so in ce da ku, in dai shari'a za a bi, duk wanda ya sake matarsa ya kamata ya bi ta da abin kyautatawa. Kana sakin ta kace hajiya ina fasfot ɗinki, ce gashi, to bana da ke za a yi labbaika Allahumma labbaika. Dan Allah bai kyauta ba? Wannan bayan ya sakin za a je a zage shi? Ba za a zage, to ba sa yi. Allah ya ganar da mu. Da haka yana da kyau namiji ya kula da wannan. Sannan abu na ƙarshe da za mu tsaya a kai shine abin da ya shafi ku mata. To ku kuma sai ku yi haƙuri, dan nan na faɗin na maza, yanzu zan hau kanku ku kuma. Yawwa, abin da ya kamata mace ta kula da shi shine ta zama mai da'a, ta zama mai ladabi da biyayya. Dole ne aure baya yiwuwa sai da bin miji, ko da daɗi ko ba daɗi sai an bi miji. A yi haƙuri, ana haƙuri da ku mata, ku ma ku yi haƙuri da mazajenku. Kuma zamani ne ya zo da haka. Namijin wannan zamani tun da dai ba ɗan gidan mala'ika Jibrilu ba ne ko ɗan gidan mala'ika Israfilu, wallahi sai ya ɓata miki rai. Amma matan malamai sai dai su yi haƙuri da su. Haka abin yake. Duk wacce ta ce miki tana gidanta 100%, ƙarya take yi. A yau babu 100%. Me ya faru? Yanayi. Da haka duk wacce bata shirya haƙuri ba, to kar ma ta yi aure. In dai za ki aure, to wallahi sai ranki ya ɓaci. In dai za ki aure, wallahi sai kin ga abin da ba kya so. Kamar yadda shi ma namijin idan dai zai yi aure sai kin zo masa da ciwon kai da ɓacin rai. Da haka ku yi haƙuri. Manzo Allah yake cewa law jaza li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha. Da ya halatta wani yayi sujjada wa wani, da dan adam yana iya wa dan uwansa sujjada, ya ce wallahi da na umarci mace ta je ta kafa goshinta ta yi sujjada wa mijinta. Haka Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da Abu Dawud. Tsabar hakkin miji a kanki, inda ana yin wani sujjada to da kin yi wa mijinki. Dan Allah haka kuke? Matan zamani kuna ta gaba da mazajenku. Mutum ya rufa miki asiri kina tona mai asiri. Mijinki ya taimake ki kina wulaƙanta shi. Mijinki ya kawo ki inuwa, da kina rana, yanzu kina neman shi ki mai da shi rana. In wasu mata suna yin wannan, ko matan Ahlus sunna da kuke zuwa karatu kuna zuwa wa'azi, bai kamata ku yi wannan ba.
Wani fa da ya sha azaba fa, da ya ji labarin yadda ake yi a gidan wani, ya ce wallahi aure ba zan yi ba. Ya ce na haƙura. Ya ce akan me zan je in jefa kaina cikin bala'i? Ya ce ba zai yi ba, saboda abokinsa ya zo ya ba shi labari yadda matarsa take gasa shi irin gashin masara. Ka san masaran ana gasa ta, in ta sha wuta ta nan ɓangaren sai a juya ɗaya ɓangaren a ta gasa ta, in ɗaya nan. To yau haka mata suke wa mazajensu, sai wanda Allah ya kuma dan. Ku tuna da wannan hadisin saboda hakkin mazaje a kanku masu yawa. Daga cikinsu an ce ana so mace ta zama mai asatru wasiyana. Ki kiyaye, ki zama mai asiri, mai rufawa mijinki asiri, mai rufawa gidanki asiri. Rufin asiri ba wai bayyana talauci kaɗai ba, a'a, wadatar ma da mutum yake da shi bai kamata ki zama bakinki a buɗe duk abin da kuka mallaka sai ki je ki yada a duniya ba. Baki da sirri, ƙawarki ta san sirrin gidanki, ƙawarki abokiyar sirrinki, kin ɗebe duk abin da mai gidanki ya mallaka a duniya kin faɗa. Har ki je ki gayyato wa mai gidanki yan fashi da makami baki sani ba. Ƙwarai kuwa, idan mai gidanki bai da lafiya, ki rufa mai asiri. Ba sai kin je kina ga wance ni fa zaman haƙuri nake yi, me ya faru? Wallahi baban ummi kan ai sai dai haƙuri. Za a tona asirin miji. Ashe mijin ne bai da lafiya, duniya bata sani ba, amma matarsa za ta tona mai asiri. Ki sa ya je nemi magani, ba sai kin tona mai asiri ba. Idan yana da saɓani da iyayensa ko yan uwansa, kar ki je kina yaɗawa. Idan bayanin ya bayyana ba zai miki da daɗi ba. Ki zama mai kiyayewa, mai kula, alkana'a. Ki zama mai wadatar zuci hajiya. Me mai wadatar zuci? Ɗan abin da kika samu ki haƙuri da shi. Abincin da yake samu Allah sa mai albarka. Ki daina kwatanta kanki da hajiya wance. Bai ga mijin naki da ƙawarki ma ba iri ɗaya ba ne. Wancan mijinta dogo ne, ke kuma naki gajere ne. Wancan mijinta mai ƙiba ne, ke kuma naki siriri ne. Wancan mijinta mai hali ne, ke kuma naki talaka ne. A ai Allah ya bambanta kowa da kowa. Yaya za a yi dan ƙawarki ta aure mai hali, ki rinka kwatanta rayuwarki ta aure wai dole sai an miki irin abin da aka yi wa wance? Ba hankali a cikin wannan. Kuma ku daina zuwa gidajen ƙawayenku kuna duba me suka mallaka, ku zo ku hana mazajen ku aure. Bai da kyau. In kin je gidan ƙawanki, suna ne, biki ne, duk abin da ake ki gani, Allah sa albarka, ke ma ki addu'a, mu ma Allah ya hore mana. Wata mai gidanta yana da hali ya ta biya mata umara da aikin hajji. Ke ko mai gidanki ko kuɗin mota Agadas bai da shi da zai biya miki. Ba komai. Me ake nema? Biyayya a shiga aljanna. Wata gidanta akwai wadataccen abinci, ke kuma sai an yi hikimomi da dabaru, ba komai. Daman 'yan yatsunki ma da Allah ya halitta kin gansu, bai ga wani ya fi wani ba. To haka rayuwar mu take, ba yanda za a yi mu zama daidai. Da haka duk matar da take jin cewa wai sai ta yi rayuwa irin na wance, to tana ɓata kanta lokaci. Kuma da yawa rashin ƙana'an nan shi yake kashe muku aure. Ba ku da haƙuri, sai na saka atamfar wance, sai na saka lesi na wance, sai na saka material irin na wane, sai na menene wannan? Bai da kyau. Ki zama mai wadatar zuci, ki zama mai haƙuri. Abinda Allah ya baki, Allah ya sa masa albarka. Haka matan sahabbai suke. Ku zama masu wannan ƙana'a. Bayan wannan, a daina zuwa ana faɗin munanan ɗabi'u da ɓata miji a gidan dangi. Duk inda aka je taro sai kin zagi mijinki. Kowa ta rufa wa mijinta asiri, ke kuma kina tona wa naki mijin asiri. Kowa ta rufa bata zage shi ba, ke kuma kina zagi. Kin zagi mijinki a wajen ubanki, baya ganin sa da mutunci. Kin zagi mijinki a wajen mahaifiyarki, baya ganin sa da mutunci. Kin zagi mijinki a wajen ƙannenki, ba sa ganin sa da mutunci. Kin zagi mijinki a wajen yayyanki, ba wani danginki da yake ganin mijinki da wani mutunci. Yazo yana musu gaisuwa suna masa ganin hadirin kaji. Ke kika jawo, ke kuma baki bar gidan ba, kina tare da shi. Wata ta gama zazzage mijin tas, ta ci mutuncinsa, yayin ta suka zo ce wallahi ba za ki koma gidan nan ba, ki zauna, an kashe auren. Daga ƙarshe Sai aka ji tana cewa ni dai ku bar ni in koma gidana, wallahi fa ina son sa. Shirme, wa ya ce ki je ki zage shi? To wannan yana cikin matsalolinku, ba ku da haƙuri, ba kwa iya jurewa, ku haɗiye ku daure sai abin da ya zama dole dole wanda in an faɗe shi za a samu gyaran aure. Amma in ba haka ba to za ku lalata aurenku kuma ku zo ku sha wahala. Ku zamanto kuna da hali irin na matan salafu salih, magabata na ƙwarai. Idan mijinsu ya zo fita sai a ce mai gida Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya, muna haɗa ka da Allah, kakka je ka kawo mana haram nan gidan. Wallahi haka matan sahabbai suke gaya mazajensu, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya, ka je ka kawo mana halal kaɗan, haram kuma ba ma son ta duk yawanta. Ki kula da wannan. Sannan kuma kar ki zamanto mai kasratul inqibat, mai turbune fuska, fushi, turbunewa. Ita mace so ake dirrar da mijinki ya zo duk fushin da kike yi yana zuwa kawai kina dariya, sanda zuwa, amma fa kina cike da bakin ciki, sanda zuwa ya gajiya, kai masha Allah ka dawo lafiya, bakin ki a buɗe hangalau. Haka ake so ki haɗiye fushi. Shi matsalar namiji in ya dawo ya ga ranki a ɓace, ko da ba shi ya ɓata miki ran ba, zai ɗauka oke fushi ma kike da ni, na yi banza da ke, ba zan kula ki ba. Wallahi musamman lokaci yanzu da ake da waya, malam idan mutum ya dawo gidansa fa in ya ga dama ko kallon matarsa ba zai ba. Wallahi sai mutum ya awa 3 yana kallon waya. In kin kawo abinci sai ce ajiya na, in kin yi magana sai ce eh ina ji, ko kallon ki ba zai ba. Wata ta ce malam kun ce ai wanka na yi wanka, kun ce a sa turare na sa turare, kun ce a gyara gashi na gyara, kun ce a fesa kaza na fesa, kun ce a sa ƙananan kaya malam na sa, amma wallahi zan yi wannan gaba ɗaya in na dawo mijina ban isa kallo ba. Ta ce ya ɗaga ido ya gani ya ce masha Allah tabarakallah ma baya yi. Na ce karki da muki ci gaba da yi. Kawai abin da za ki yi yana dawowa ki ce mai gida kawo waya ka a sa maka a caji. Kina karɓa sai ki shiga jirgi. Ai kun san jirgi ko? Sai ki shiga jirgi ki danna ki shiga jirgi sai ki jona ta caji. Ki zo gefensa kuma kina ƙanshin turare dole ya saurare ki. To ba ku da siyasar zama. In yayi fushi wai sai ki fushi. Wai in ya kau da kai ke ma sai ki kau da kai. Ta wata ta ce wai yana chatting, ni ma sai na kama chatting. Ya juya mun baya ni ma sai na mai haka. Kawai ina chatawa shi ma yana chatawa. Ta ce haka muka zauna har ƙarfe 2 dare bai kula ni ba ban kula shi ba. Yau waye cutu? Daga baya ta ce sai ya miƙe kafarsa akan kujerar falo. Ta ce wallahi nan yake kwana har asuba. Mazan zamani masu kwana a kujerar falo. Ai abu ya lalace. Dole sai kin zama mai siyasa mai kula. Sannan ki zama mai sakin fuska kuma tahfazuhu ghaiban wa hadiran. Ki kiyaye mijinki yana nan ko baya nan. Kuma kiyayewa ta amana. Kiyaye mai dukiyarsa, kar a mai almubazzaranci da abinci, kar a mai almubazzaranci da kayan yara, kar a mai almubazzaranci da kayan gida, kar a mai almubazzaranci da duk abin da ya kawo. Idan ya kawo fanka to a kula da ita kar ta lalace. Idan ya kawo dutsen guga a kula shi ya lalace. In ya siya wa yaransa kayan sallah a kula da su. Wani mai gida yake cewa, ya ce wannan matar me za a yi da ita? Ka je ka siya wa yara kaya wata ɗaya wata biyu kayan yara ya lalace, sai ta zo ce la la kalli bakin la kaga ya yaga wandonsa. Shirme, kina ina kina buɗe baki wai wai tana kawo mai gidan wai yaro ya yaga wando. Yaro ne fa ya ɗauki reza a gaban ta yana yaga wandon, bata mai magana ba. Wai sai mai gida ya zo ce wai la ya yaga wandonsa. Kina ina? Wani bai iya guga ba, ya je ya ɗauki dutsen guga ƙaramin yaro ya ƙona rigarsa. Sai ka je mata su takura maka, ka sayo ya'ya kaya, amma kayan nan wallahi bai zai fi wata ɗaya wata biyu ba sai ka ga kayan a bola. Wata kuma goge ɗaki take yi da kayan ɗinkin yara saboda ba ta da tsari. Ba ku da kirki fa halin ku ba, sai dai Allah ya gyara. Ba tattali. Wani ya ce na zo ƙofar gidana, kafin na shigo rariyar gidana sai da na ga taliya taliya, makaroni makaroni wajen katan guda. Kun san me yake faruwa? Da an ci abinci an rage da taliya da makaroni kawai sai ta zuba mai ruwa. In ta zuba mai ruwa sai ta kora shi ta kwata.
Kaji ne, agwagi a wannan ɗin gidansa. Ashe dabdala ake, walima ake, walimar kaji ne da agwagi a kwatan gidansa. Ba ta da tattali, ta dafa abinci ya wuce buƙata. Wata mai ake ajiye mata galan guda, jarka guda, tunda ana kawowa, in ta zo kawai tukunyar take kawo, sai ta yi tultul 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 tultul, ta je ta dora. A zo a zuba maka abinci malam, kana ci kaga hannunka yana nutsewa a cikin mai. Saboda me? Kai dan banza ne, baka da wayo. Ku daina. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatina. Wata mata ta kamo kukan mijinta: "Ni wallahi ba zan yadda da wannan rayuwar da ake yi ba, bai yadda da ni ba. Wai yanzu malam, tattasai da tumatir sai ya je ya sa a markaɗa a inji, sai a zo a zauna." Kin san me yake yi? Sai in ya kawo tattasai da yawa, tumatir da yawa, albasa da yawa, sai ya sa injin markaɗe, sai a markaɗa. Sai ya ce a kawo masa leda irin wacce ake ƙulla ƙanƙara ko wacce ake ƙulla wani abu. Sai ya ce, "Zo mu zauna." Sai ya ce, "Ludayi biyu ya ishe ki miya ko?" Sai ta yi shiru, ta ce, "Ɗan ƙara dai." Sai ya ƙara. Duk sai ya ƙulle tattasai da tumatir ɗin nan a leda. Sai ya ce, "Ɗauki ki saka a cikin firij, freezer." Ya ce, "Kin ga wannan na sati 2 ne, in kika kuskure ya ƙare karki mun magana. Ɗauko mai." Yanzu maza abin da suke yi, man gyaɗa, sai a ɗauko leda, sai a ƙulla ɗaya, biyu, uku, huɗu, iya adadin kwanakin da zai isa, ya tafi harkarsa. Saboda baki da tsoron Allah da za a bar miki galon jarka na mai zaki tullubar da shi. Yanzu har taliya da makaroni an fara irgawa saboda azabar da kuke wa maza. Wata kuma malam sayarwa take yi. Akwai 'yan kasuwa a cikinku, ita kuma kasuwancinta da kayan abincin mijinta take yi. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya ko da ba kwa so. A kayan wanki aka kama, a kayan wanki an kawo mata katon katon taliya, katon katon kaza. Ashe ita kam duk makota an za su sai taliya, makaroni, a gidanta ake siya. Ta kulle a leda, sai ta hada da kayan wanki, za a kai kayan wanki. Yaro ya zo zai wuce, mai gida yana ƙofar gida, kwatsam kayan wanki sai ya faɗo, sai ya zube, katsau, sai ga taliya ga makaroni a cikin kayan wanki. "Kai, ina za ka kai?" Sai ya ce, "Ai sayarwa nake yi, talla nake kaiwa." Ya ce, "Na ina?" Yaro bai iya bada amsa ba. Yanzu ya kamata ki haka? Kin kyauta abin da kika yi? Mutum ya je wahala, ya hana kansa bacci, ya nemi abinci, ki zo kina sayar masa? Ai ba daidai ba ne wannan, kuskure ne. Duka halinku ne, suna nan da yawa. Daga ƙarshe, kar ki yadda ki izini a gidan mijinki sai wanda ya ga dama, sai wanda ya amince. Iyaye na mata, ku ji ni da kyau. Bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba namiji ya zo ya ga wani baƙo a gidansa, ɗan uwanki ko danginki, in ba a sanar da shi ba, a gaya masa ba, ko yayanki ne ko ƙaninki ne, sai an gaya masa. Eh, ƙanina zai zo, eh, yayana zai zo, eh, babbana zai zo. Banda abokin karatu ba. Dan wani ya zo gidansa, a falonsa sai ya tarar da takalma, manya-manyan takalma, kwaba-kwaba, silifa. Yana zuwa ya shiga falon, sai ya ga mutum ƙato ya ci abinci ya ƙoshi, har ya kwanta a kujerar nan mai guda uku, ya fara bacci. Ya juya wurin matarsa ya ce, "Ke, waye wannan?" Sai ce, "A baka gane shi ba? Abokin karatu na ne ba, ai tare muka yi jami'a da shi." Ya ce, "Yanzu wancan rashin hankalinki har ya kai haka?" Malam ya zo har an dafa masa abinci ya ci ya rage. Ya ce, "Wallahi malam, ni ɗin nan abincin da ta yi wa mutumin ni ba ta yi mini." Yanzu wannan idan an ba ta takarda an sallame ta, an yi laifi? Ka ji rashin adalci, ba za su ba da ansa ba. Kaji tambaya nake, idan ya sallame ta ya ce ta tafi gidan iyayenta, ya yi laifi? Kaji ya yi haƙuri ko? To ya je ya haƙuri, Allah ya sauƙe. Ku daina shigo da wasu maza gidajenku ba da izinin miji ba. Wala ta'adhan fi baitihi, kada ki izini a gidan mijinta, mijinki, illa bi iznihi. Sannan kuma a ƙarshe ya zama abin da ke mai da hankali.
Kula da tarbiyyar gida, kula da tarbiyyar yara, kula da tarbiyyar mai gidanki, sannan kuma waltakun muqaddimatun li haqqi zawjiha ala haqqi nafsiha. Ki gabatar da haƙƙin miji akan haƙƙinki. Wa haqqu jami'i aqaribiha. A shari'a ana so mace ta zama mijin, haƙƙin mijinki shine gaba da haƙƙin kowa. Misali, wance Biba, kar in sake ganin kin yi waya da wani namiji, hakkina ne, kowaye, ba na so in ji kina waya da maza sai babanki ko ɗan uwanki ko danginki. To sai wani abokin karatunki sai turo miki da gaisuwa, ko wani makocin ku kun yi yarinta sai aiko miki da gaisuwa ta waya, kar ki kira shi saboda mai gidanki ya hana, hakkinsu shine a gaba. Ƴan uwanki sun gayyace ki gidan biki, ranar mai gidanki yana azumi ya ce zai dawo ya yi buɗe baki a gida, kar ki tattara ki tafi gidan biki, kin je biyan buƙatar hakkin ƴan uwanki, mai gidanki ya dawo zai sha ruwa a gida, babu, baki da kirki, baki kyauta ba. In babanki ne ya kira ki, ki gaya masa, baba, mai gidana ya sa ni aiki, ko za a yi min izini in yi masa sannan taho? In ya san addini, baban naki zai ce a ba damuwa, ki masa, ko kuma a bari zan masa magana. Ba zuwa a biya miki kuɗin Makka, kuɗin kujeran Makka, kuɗin umra ba tare da izinin miji ba. Yau abin da kuke yi, idan yayanki mai kuɗi ne, babanki mai kuɗi ne, ɗan uwanki yana da kuɗi ko yar uwanki tana da kuɗi, kawai sai ki je ki tura a miki passport, mijinki bai sani ba. A je a biya miki kuɗin kujeran Makka, miji bai sani ba, wai sai an gama biya. Kawai malam wai sai a zo a ce to mai gida ina gaji, alhamdulillah, Allah ya kawo mana alheri. Sai ce me ya faru? A ai bana da ni za a hau Arfa. Arfa? Daga ina? Kawai sai ta miƙa ta ce ai yayana ya biya mini. Yanzu dan Allah kin kyauta? To yanzu abin da ake yi, har aiki ake sama wa mace. Haka kul kana auren mace kuna zaman lafiya, wani dan uwanta kawai sai je sama mata aikin gwamnati a wani guri, wallahi ba a nemi izinin ka ba. Ku yi haƙuri, wallahi na taho da tsarabar maganganu da yawa da zan gaya muku, kawai magariba ne ta yi. Da he kun kasa tashi a wurin nan. Ai gaskiya ne. Yanzu daidai ne wannan? Kawai wai a ce wai mijinki wai bayi da mutunci, bayi da darajar da za a nemi izininsa kawai a kama miki aiki. Wai sai a zo a ce ga ofa nan, ga takardar aiki, wance ta samu aiki, ya za a yi? In ka ce a'a, sai a ce ba ta takarda. Kuma aikin mai maiko ne ya fi albashinka. Kai, akwai ɗan uwan da shi kan ƙarewa ba ma a ƙasar da yake aka sama mata aiki ba, a wata ƙasa ne duniya can aka je aka samo mata aiki mai tsoka, za ta samu kuɗi, amma fa mijin bai sani ba. Aka zo aka ce to fa tafiya ta zo, wanci za ta tafi, za ta hau jirgi za ta tafi. Ina zuwa? Za ta tafi aiki. Ina? Ƙasa kaza. Wa ya sama mata? Ɗan uwanta. Ya ce ya labarin ‘ya'yana? Za a turo ma abin da za ka kula da su. Maganar aure zan ƙara? A'a, ban yi izini ba. To yanzu wannan ba renin hankali a ciki? Yayanta kuma ya ce mata, yana cewa bai yadda ba, ki ce ya baki takardarki. Wannan aikin kin warke, babanki ya warke, mu ma mun warke. Yanzu ya za ka yi? Tambayanka nake, kayi shiru, ya za ka yi? Kun ga me yi? Wai haka. Ma'ana ta je Allah kiyaye. To Allah ya mana afuwa, Allah ya gyara halinmu, Allah ya sa albarka. Muna godiya, muna addu'a ta musamman dan uwa Alhaji Abdulkadir da Abdulaziz, su ne sababin zuwan wannan gari, su suka yi wannan gayyata. Ya kamata mu sa su addu'a, Allah sa musu albarka cikin arzikinsu, Allah daɗa yalwata musu, kuma Allah ya sa wannan gari na Arlit ya zama dalili ne na yaɗuwar addinin Musulunci. Daga nan zuwa shekaru a ga addinin Musulunci ya haɓaka sosai. Malamai da suke ta da'awa, suke karantar da ku dare da rana, sai da suka koya muku, kuka yi ilimin, kuka zo gabana. Da ba su koya muku ba, da ba ku zo ba yanzu. Da haka muna yi musu addu'a, Allah musu albarka. Limamin wannan masallaci, Allah ya saka mai da alkhairi.
Da suka sahale mana, suka ba mu dama, shugaban ƙungiya wanda shi ma muna tare da shi tun da safe har zuwa yau, muna masa addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah kowa ya mai da shi gida lafiya. Muna muku fatan alkhairi. Wannan shine wa'azin da kuka samu a wannan tafiya, sai kuma insha Allah sauran wa'azuka za a yi da hudubar juma'a. To akwai wajen mata, shi ma sai ku je ku ji rabon ku, kuma babu to ku je a waya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.